Labari na 36. Wani hani ga Allah baiwa. Shehun Malami Farfesa Haruna Birniwa ya kissanta min labarin wani dattijo da aka yi shi a zamanin iyayenmu. Wannan dattijo ya je wani banki don ya buɗe asusun ajiya da kuɗi fan 50. A wancan lokacin fan 50 kuɗi ne manya sosai. Abin da ya sa manajan banki ya yi masa kyakkyawan tarbo, sannan ya kawo masa takardar buɗe akawun, ya cike masa, ya nuna masa inda zai sa hannu. Abin mamaki, sai dattijon nan ya ce masa, "Ai ni ban iya rubutu ba." Manaja ya kada baki ya ce masa, "Baka iya rubutu ba, amma ka iya kawo kuɗi har fan 50 a buɗe maka akawun?" Dattijo ya ce, "Ƙwarai kuwa, kuma duk sati da izinin Allah zan kawo maka irin su ka zuba ciki." Manaja ya ce, "To, da a ce ka iya rubutu fa?" Sai ya ce, "Da yanzu ina can ina karɓan sulai 50 a wata. Sulai 100 su ne naira 1, naira 2 su ne fan 1." Manaja ya saki baki yana kallonsa, ya ce, "To ka bani labari in ji." A nan ne dattijo ya gyara zama da ya bashi wannan labari. Na kasance direban wani kamfanin ayyuka da gine-gine, ina tuƙa babbar mota da take ɗaukar yashi da duwatsu da makamantansu. Albashina kuma sulai 50 ne a kowane wata. Haka wata rana sai masu kamfanin suka buƙaci sayar da shi, Turawa suka saye shi, da suka zo sai suka ce kowane ma'aikaci sai an sake gwada shi don tabbatar ya iya aiki, kuma dole kowane ma'aikaci ya zama ya iya karatu da rubutu. Da aka zo kaina, an yi mani duk wani nau'in gwaji, aka tabbatar na ƙware matuƙa a tuƙin mota, amma matsala guda ɗaya ce, ban iya karatu da rubutu ba. Na yi magiya har na gaji, amma suka ƙi saurare na. Ala dole na haƙura, aka sallame ni, na karɓi garatuti na, na tafi gida. Da waɗannan kuɗin garatuti ne na fara sana'ar tireda, kuma Allah ya sa mata albarka. Yanzu haka ina da shaguna 7 a kasuwa. Darussa, wani hani ga Allah, baiwa. Kada ka raina mutum don rashin iliminsa, kowa da ƙofar da Allah ya buɗe masa.